Amma abin da zan gaya maka, ba wata jam'iyya da ta isa ta karya tafiyar da Tinubu ya ɗauko ta alheri. Kuma da mu muna gaya maka, har yanzu ban ga wata possible factor da za ta sa Tinubu ya faɗi ba. By all means, kawai abin da muke fata, Allah ya kai mu da alheri, alherin Tinubu ya ci gaba da ɗorewa daga nan har Allah ya kai mu zaɓe da bayan zaɓe ya sauka, kuma mu sake samun wani APC dai, APC dai babu sama da ita. Don wata jam'iyya, wani ADC, ni na faɗa tun kafin zaɓen a yi zaɓen 2003 cewa wallahi da Atiku gwanda Tinubu.
Kuma gwiwa da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Abin da yake tafe da ni, na zo ne in yaba wa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa ƙoƙari da jajircewar da yake yi wajen ganin cewa duk ɗan Najeriya ya dawo hayyacinsa kuma ya samu biyan buƙatarsa a cikin alƙawarin da i wa 'yan Najeriya da Najeriya. Sannan in yaba masa wajen tallafa mana da i cewa wato an kawo mana ci gaba na North West Development wanda aka ba wa wani professor. Shi kansa wannan ya nuna cewa yana yin mu kuma yana tare da mu, kuma muna gaya masa APC dai, Tinubun dai, daga nan har Allah ya kai mu lokacin da zai sake maimaita lokacinsa. Don ba a taɓa shugaban ƙasa a Najeriya sama da irinsa ba, ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya zo ya samu abinci ya tafi nisan duniya a tsada ba kuma ya dawo da shi zuwa ƙasa. Yau gashi mutane sun dawo cikin hayyacinsu, sun dawo cikin kumarinsu cewa alherin Tinubu ya nashe su, ya taɓa su, sun gan shi, sun ci, sun sha. Yanzu kwanon masara da ake sai da shi ko garin mato kwano ɗaya ₦1,000 da har 4,000 an siyar. Shinkafa ₦2,000 ga ta nan ana sai da ita available. Banda Tinubu ba wanda ya taɓa zuwa ya samu abinci yayi wannan tsada ya sauko da shi.
Ana fa maganar ita kanta jam'iyyar da kuke mulki a kanta ita ce mai sabbaba wannan tsada. Kuma har matuƙar dai 'yan Najeriya za su ci gaba da tafiya akan wannan jam'iyya, wataƙila abin zai iya ƙara hauhawa.
Ba zai hau ba, ai dama alƙawari muka yi za mu gyara tattalin arziki. Akwai abin da ake ce masa gross domestic product, that is GDP. Ko yanzu ko makaho ya san cewa mu Najeriya muna producing ɗin abincin da mun fi ƙarfinsa. Ka bari ma kaka ta zo tukunna ka gani. In Allah ya yarda za a sai masara ₦200 kwano ɗaya, za a sai shinkafa ₦200 kwano ɗaya, insha Allah.
Ta yaya kake wannan maganar bayan talaka manoma suna siyan taki da tsada, suna siyan iri da tsada, kuma kana maganar za a saya kayan nan da tsada?
Ai ba iri ne yake sa abinci i tsada ko i arha ba. Abin da yake sa abinci ya tsada ko ya arha shine yawan producing ɗinsa. Abin da ake cewa the higher the quantity produced kuma the lower the price. Za a gani cewa abin da aka yi quantity ɗin da aka yi producing shine zai ba da dama cewa a siye shi da saboda za a samu competitive market. Dole za a yi gasa. Don haka abinci dole i sauƙi saboda da akwai shi available. Nawa daga nan zuwa shekara 50 ma ba a isa a cinye abincin da yake jikin jihar Kano ba.
Wato ita gwamnatin ku ta shirya karya manoma kenan.
A'a, ba karya manoma za mu yi ba, ta shirya tallafa wa al'umma domin manomi fatansa shi ma ici isha. Don haka in manomi ya ci ya sha a cikin kuɗi ƙalilan, al'umma sun ci sun sha a cikin kuɗi ƙalilan, ba shi da asara. Ba shi da asara.
Ina ribar kayan da ya zuba masu tsada?
Ai riba shine ya ci ya ƙoshi, ya ciyar da wani ya ƙoshi, ga lada ga la'ada.
Wai wane irin shiri jam'iyyar ku ta yi musamman ma a matakin ƙasa na cin zaɓen a arewacin Najeriya, matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki a khususan a arewacin Najeriya, me za ku gaya wa mutane?
Ai abin da za mu gaya wa mutane yana da yawa, amma abin da zan gaya maka, ba wata jam'iyya da ta isa ta karya tafiyar da Tinubu ya ɗauko ta alheri. Kuma da mu muna gaya maka, har yanzu ban ga wata possible factor da za ta sa Tinubu ya faɗi ba. By all means, kawai abin da muke fata, Allah ya kai mu da alheri, alherin Tinubu ya ci gaba da ɗorewa daga nan har Allah ya kai mu zaɓe da bayan zaɓe ya sauka, kuma mu sake samun wani APC dai, APC dai babu sama da ita.
Don wata jam'iyya wani ADC, ni na faɗa tun kafin zaɓen a yi zaɓen 2003 cewa wallahi da Atiku gwanda Tinubu. Kuma duk wanda suka karya tattalin arzikin Najeriya, suka cuci Najeriya, suka cuci 'yan Najeriya gaba ɗaya dai a jam'iyyar PDP, su ne suka komo jam'iyyar ADC. Azzalumai za su sake dawowa su sake zaluntar mutane. Shi yasa kaga jam'iyyar ba kowa sai fankwannin mutanen da ba su da mutane. Kuma za a zo zaɓen, kuma za ka gani za mu yi ɗakaka, za mu yi farin ɗango, za mu dangwala wa APC ƙuri'armu da mu da duk masoyanmu da kuma waɗanda muke ƙauna da wanda suke ƙaunar mu. In Allah ya yarda sai ya zama na ƙuri'ar ba irin ta bana bace.
Ka manta da yadda kuka yi maja kamar wannan haɗakar, haka aka yi haɗakar sanda ana NPDP suna cewa duk fanko ne, kuma haka suka zo suka ba wa jam'iyyar ta PDP ruwa suka ƙwace mulki.
To ai ban katsi hanzarinka ba. In ka kalli siyasa, kai ka sani cewa akwai wasu factors da ake kallo cewa jam'iyya kaza za ta iya kaza, jam'iyya kaza za ta iya kaza. Gwamna nawa ne a jam'iyyar ADC? Dan majalisar tarayya nawa ne a jam'iyyar ADC? Dan majalisar jiha nawa ne a cikinta? Kuma wannan abun kawai ya ishe ka ka kalli misali cewa ba wanda su kansu ba za su iya ɗaukan nauyin kansu ba, ballantana su kawo jam'iyyar ta yi abin da ya kamata. Ba za su iya ba.
Wai yanzu idan kuka zo tallatawa 'yan Najeriya, musamman ma arewa maso yamma, arewa maso gabas, jam'iyyar ku ta APC da kuma a Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, da me za ku zo ku yi tallansa?
Eh. Eh. Ai mu a Kano, in mun kalli North East, tun da wata jam'iyya take bata taɓa cin jam'iyyar, bata taɓa cin zaɓe ba sama da APP, ANPP zuwa APC. Kuma muna nan, ballantana ma muna da mataimakin shugaban ƙasa a can gurin, kuma za mu ci gaba. Kuma mun musu wato North East Development a program wanda ana ba su treatment na musamman don ganin an magance matsalar su ta rashin tsaro da kuma matsalar su ta rashin wato ci gaban tattalin arzikinsu sakamakon abubuwan da suke faruwa.
Kuma matsalar tasu ta rashin tsaro gaba ta ko baya?
A baya ta yaushe rabon da kaji an ce bom ya tashi a kasuwar Kurmi ko a kasuwar Kwari ko a ina ne ko a ina ne? Yaushe rabon da kaji an ce an samu massive killing na wani 'yan ta'adda sun fito sun yi? Yaushe rabon da kaji an ce 'yan Boko Haram? Kai ka ƙara jin wani labarin wani Shekau? Kai ka ƙara jin wani labarin wani wane ne a waye a waye a waye? Ai an shafe babun su. Kuma da yardar Allah, yanda aka yi ƙoƙari aka shafe babun su, in Allah yadda a Najeriya tarihin su ya tafi, sun tafi kenan. Kuma haka na a North West an kawo mana bandit saboda su zo su lalata, su kashe manoma, a lalata harkar noma, kada abinci ya tsada. Yanzu da aka yi maganin matsalar, ba gashi na gaya maka ba, masara ma naira garin tafa na tuwo an nika an komai dan huntuwa ₦1,000. Shinkafa gyararriya mara tsakuwa mara buntu ₦2,000 kwano. Yanzu dan Allah wannan alherin bai isa mutane su sake fitowa su ƙarshen ta? Ina gaya maka, kafin wannan damunar ta fita, in sabon abinci ya fara zuwa, sai ka je an ce maka ₦200 insha Allah.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine Bola Ahmed Tinubu, mun gode a bisa muƙamai masu tarin yawa da ka kawo jihar Kano don a tallafawa 'yan jihar Kano. Kuma mu a jam'iyya sai godiya. Shi sa kullum saƙonmu da kai shine APC dai, alherin dai, insha Allah APC again insha Allah.